Ina da saƙo guda biyu. Na ɗaya, ma waɗanda suke takara, ina fatan Allah ya dafa musu, Allah ya sa su yi nasara, 'yan jam'iyyar APC daga kansila har zuwa local government, sai su kansu magoya baya. Na kiransu da su je wajen wannan zaɓe, su fito kwansu da ƙwarƙwatansu, su tabbatar da cewa sun je sun yi wannan zaɓe kuma sun zaɓi candidate na APC gaba ɗaya. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu dama a wannan lokaci. Kuma abin da ya sa wannan flag off activity ba a ganni ba, amma kafin je ga wannan, farko ina miƙa ta'aziyata ga al'ummar jihar Bauchi ga baki ɗaya, ba ma jihar Bauchi kawai ba, duk Najeriya ga baki ɗaya. Wannan rashi da aka mana na ajiyan Giyaɗe ba ƙaramin rashi ba ne. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi, Allah kuma ya sa ya huta. Baya ga wannan, wannan taro da aka yi, lallai hakika ban zo ba, amma na tura saƙo wanda nake ganin zai taimaka ma waɗanda suke gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, wanda zai taimaka ma wanda za su shiga wannan zaɓe. Na ban samu zuwa ba ne saboda muna Giyaɗe, muna abin nan juyayin rasuwan shi ajiya tare da familinsa. Saboda haka na ga cewa ya kamata in zauna a gun tukuna dai har a ƙare, su ma su taso su dawo Bauchi, sannan ni kuma na taso ranar Lahadi na shigo. To saboda haka, amma alhamdulillah, duk da bana gun, zuciya na na gun, saboda wannan al'amari ne wanda ya shafi al'umma. Ina da saƙo guda biyu. Na ɗaya, ma waɗanda suke takara, ina fatan Allah ya dafa musu, Allah ya sa su yi nasara, 'yan jam'iyyar APC daga kansila har zuwa local government chairman da suka fito, Allah ya dafa musu, Allah sa su yi nasara. Kuma in sun yi nasaran, Allah ya ba su ikon sauke hakkin mutane. Don zaɓe abu ɗaya ne, amma ka tabbatar da iya sauke wannan hakki ba ƙaramin nauyi ne a kan dukkansu ba. Muna fatan Allah zai dafa musu yadda za su sauke hakkin local government, hakkin jama'a, su tabbatar da cewa duk wani dukiya na jama'a da ke zuwa local government an yi amfani da shi domin amfanin jama'a. Baya ga haka, sai su kansu magoya baya, na kiransu da su je wajen wannan zaɓe, su fito kwansu da ƙwarƙwatansu, su tabbatar da cewa sun je sun yi wannan zaɓe kuma sun zaɓi candidate na APC gabaki ɗaya. Duk chairman ɗin da councillors wanda suka fito, a tabbatar an ba su goyon baya, an zaɓe su. Kuma ina kiransu da cewa a yi wannan abu cikin lafiya, cikin lumana, ba tare da wani hargitsi ko tashin hankali ba. Jam'iyyar APC jam'iyya ce ta gini, ba jam'iyya ce ta rusa abu ba. Saboda haka muna son a yi wannan zaɓe cikin lumana kuma cikin mutuntawa, ba tare da an shiga wani hali daban ba. Sannan na uku, su sani cewa kada su ci amanan 'yan takara, kada su ci amanan wannan jam'iyyar ta APC, kada kuma su ci amanan 'yan takara. Kada ya zamanto za a koma bayan fage ana kuskus saboda a ci amanan wanda suka fito wannan takara. Duk wanda ya ci amana, amana ba ta bashi ba. A kwana a tashi sai Allah ya bayyana shi, sai kuma mutuncin shi ya zube, kowa ya gani zahiran. Kuma amana, duk wanda aka ci, ya ce ya fito ya shiga bayan fage ya ci amanan 'yan zaɓe ko kuma mutanen da suka fito su yi wannan zaɓe, to hakika hakkin shi wannan ɗan takaran da kuma hakkin al'umma ga baki ɗaya yana kan wanda suka ci amana. Saboda haka muna fatan za su yi la'akari da wannan, su tsaya kawai a yi wannan zaɓe APC sak daga local government chairman da duk kansiloli. Su kuma waɗanda aka zaɓa, kamar yadda nace da farko, su riƙe amanan al'umma, su tabbatar da cewa dukiyoyin da za a dinga kawowa yanzu, da ba a kawowa, yanzu an kawo, Allah ya kawo lokacin da za a kawo. To in aka kawo ɗin nan, su tsaya su riƙe wannan dukiya su yi amfani ma al'ummansu. In sun yi haka shine suka tsira. Muna fatan Allah zai dafa musu, zai taimaka musu abubuwan da aka sa a gaba, kuma Allah sa wannan ƙarshen ta ya zama Saboda jama'a ake, kuma amfanin jama'a za a samu. Assalamu alaikum.